Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda a yau zan fara karanta muku labari mai taken Ihun Ceton Rai, wanda Aisha Maman Madina ta wallafa. Da fatan za ku biyo mu domin jin darasin da ke cikin wannan labari. Marubuciyar ta fara da faɗin, "Saude, wai ke me yasa a kullum bakinki ba zai iya taɓa furta alkhairi ba ne? Yanzu a ce 'yar cikin ke kike ba wa shawara akan ta bijirewa maganar mijinta, sannan maganar mijin nan nata fa Allah da kansa fa shine ya amince da ƙarin auren nan. Shi namiji ai mijin mace huɗu ne, amma ai hakan bai kamata ba wallahi. Ki kiyayi duniya saboda ta fi ɗan bagaruwa jima." Cewar Malam Lado da ya fito daga ban ɗaki kenan ya samu matarsa Saude na kitsa wa ‘yarsa Aliya yadda za ta ci mutuncin mijinta Usman idan har ta tabbatar neman auren ma yake yi kafin ta sanar da ita, saboda ta ce mata ta ji an ce yana neman aure. "Kai fa Lado, wallahi na gaji da wannan masifar taka. Haba, saboda Malam Lado ne ya katse ma Saude bala'in da ta fara zazzaga masa da cewa, "Yanzu Saude, ɗibar albarkar taki har ta kai ga ce min Lado ga tsau haka? Yo na ce maka Lado Lado, hala kai ɗin ubana ne da ba zan faɗi sunanka ba, wallahi na gaji da wannan abin da kake yi min. Tun da jajayen sawunmu kake wannan mugun halin naka lalaɓe har tsufa ya fara samun ka, amma ka ƙi ka daina. Yo to idan ma ba don neman bala'i ba, akan me ina magana da ‘yata za ka zo ka fake ka yi muƙus kana sauraron mu kana ɗaukar rahoto saboda tsabar gulma da tsabar masifa da bala'i ko don ka ce ga laifin mutum ka ce Allah ya ce Annabi ya ce? To wallahi Lado na gaji. Aure kuma da ka ji ana zance mijin Aliya ne zai yi. Wallahi idan ma da gaske yake bai isa ba. Don wallahi idan har ni ce uwar Aliya a ciki na ta fito kuma nono na ta sha, ko da zan yi yawo tsirara Usman bai isa ya yi mata kishiya ba. Ba sai ma ka fake ka saci ji ba, a gaban ka ma sai na faɗa maka. Saboda Allah kaɗai nake tsoro ba kai ba Lado." Saude ta ƙarasa faɗa tana miƙewa tsaye tana wani jijjiga ƙugunta kamar wata ƙaramar yarinya. Idan da sabo Malam Lado ya saba da cin zarafi da ɗiban albarka da Saude take yi masa ba tun yau ba. Tun ma da sauran ƙuruciyarsu har zuwa yanzu da aƙalla ba a kasara ba za su kai kimanin shekaru 35 da aure. Tun ba su haifi yara ko ɗaya ba, Lado ya fara da na sanin auren Saude da ya yi, ta zame masa masifa a rayuwa, ba boka ba malam, amma tsabar masifa da bala'in Saude ya ishi mutum. Saboda bayan aurensu da ita, mace ta huɗu ya aura, amma duk sai sun bar gidan. Har zuwa yanzu da suka haifi yara huɗu tsakaninsu. Babban ɗansu na fari shine Sa'ad, sannan Aliya, sannan Aisha, sannan Aliyu shine auta wanda ke bin Aisha. A haka saboda bala'i na Saude har ya gaji da neman auren ya zuba wa sarautar Allah idanu saboda ya rasa ta yanda Saude ta tsani kishiya. Sannan ya rasa shin haka kurin ma take korar masa mata koko tana biye-biyen bokaye ne. A haka rayuwarsu ke tafiya har zuwa lokacin da aka aurar da Aliya ga mijinta Usman tare da ƙanwarta Aisha ga mijinta Sadiq. Wanda aka haɗe bikinsu a tare aka aurar da su. Shine da jin an ce Usman na neman aure fa duk Aliya ta kiɗime tsabar kishi da mugun hali irin na uwarta da ta ɗauko. "Shikenan ki je duniya ce, sannan wanda bai zo ba ma jiransa take yi, balle mu da muke cikin ta har shekaru sun ja." Malam Lado ya ƙarasa faɗa yana ajiye butar da ke hannunsa, ya gyara babbar rigarsa ya nufi waje. "Wallahi malam babu abin da zan gani sai alkhairi. Yoni kam idan ba bakin ciki ba, a ce matarka da 'yar cikinka kake yi wa mugun baki wai mu je duniya ce, ai duniyar ce dama, ko kuwa muna lahira ne aka ce maka? Hala ba na son 'yar ne da za a ce min za a yi mata kishiya na zauna na saki baki. Ai wallahi ba Usman ba. Aure tun da ya sake ya auri 'yar Saude, don haka mu je zuwa." Sai ta ƙarasa faɗa tana komawa cikin ɗakin inda ta bar Aliya sai sharɓar kuka take yi. Ita ala dole kishi take yi, mijinta ba zai ƙara mata kishiya ba. "Kin ga Aliya ta, ki yi haƙuri kin ji? Wallahi in dai ni ce uwarki, to wallahi Shehu yake ko Usmanu bai isa ya yi aure ba. Ai tun da ya aure ki ya gama aure a duniya. Ki je ki kwantar da hankalinki kin ji? Wallahi ko mutuwa kika yi idan ban ga dama ba ƙarya yake ya ƙara aure, balle kuma a ce da ranki. Ai ko babu ranki shi da mace sai dai kallo, ballantana ma a yanzu. Sai dai idan shi ne ya riga ki mutuwa kuma. Yanzu dai tunda ba mu gama tabbatar da cewa da gaske yake yi ko ƙarya ba ne neman auren, Ki tafi kawai ki koma ɗakin ki. Daga baya idan muka tabbatar sai mu san ta inda za mu fara. Yo to ni idan ba ma ke bace, ai hankali na idan yayi dubu wallahi ko guda ɗaya ba zan tayar ba. Da mijin Aisha ne zai yi wannan auren, saboda ita ce mai mugun hali da nufi irin na ubanta. Amma share hawayenki kin ji tawan? Sauran ta faɗa tana kallon Aliya da take share hawayenta har tana shirin yin wani murmushi. A haka dai suka ɗan ƙara taɓa hira har yamma, sannan Aliya ta yi wa ummanta sallama ta koma ɗakinta bayan ta bata 20,000 ta riƙe a hannunta. Saboda Usman mai hali ne babu laifi, sannan bai rage matarsa da komai ba na buƙatar zaman gidan aure, yana kuma nuna mata so matuƙar so gwargwadon iko, yana kulawa da ita don babu abin da ta nema ta rasa, sai dai ma ta ɗauka ta bama wani domin ta fi ƙanwarta Aisha samun wadatar gidan aure. Ita da yake mijinta malamin primary ne, shi kuma Usman a Ministry of Finance yake aiki, kuma iyayensa suna da ƙarfi, shi yasa umman su Saude ta fi son Aliya da yake ita ce mai hali irin nata, sannan ita ce ke auren mai hannu da shuni ba kamar Aisha ba. Dan ita ce ta biyo mahaifinsu da tsoron Allah da sanyin hali, shi yasa ba su fiye shiri da Saude ba. Da isar ta gidan jiki babu ƙwari ta zube akan kujera tusita tana cire mayafinta, jakar hannunta ta jawo ta buɗe, ta ɗauko tsadaddiyar wayar da za ta kai kimanin 200,000 wadda Usman ya siya mata, ta danna wa ƙawarta kuma aminiyarta Suhaima kira, bugu ɗaya kuwa aka yi sa'a ta ɗauka. Bakin Suhaima ɗauke da sallama ta amsa wayar tana faɗin, "Ƙawata, ya dai, ya ake ciki, ko ta samu ne? Kin san idan ka ji kira samu ne ko ƙawata?" Suhaiman ta ƙarasa zancen tana bushewa da dariya. "Kin ga ƙawata, wallahi akwai matsala, bana cikin wani kwanciyar hankali da nutsuwa a yanzu. Ni fa zargi nake yi Usman yana son wannan tsinanniyar yarinyar ne, wallahi duk na shiga damuwa. Yanzu ma a hakan ma dan na je na faɗa wa Umma ne ta ɗan kwantar min da hankali, shi yasa har kika ɗan ji ni haka. Wallahi ina son Usman, ba zan iya gani ya auri wata ba. Ni kenan na yi sharin Usman da wata, wallahi ƙawata zuciya ta fashewa za ta yi. Ban san ta yadda zan zauna da Usman ba a ranar da na san ya tare da wata matar, zuciyata ma bugawa za ta yi. Amma idan babu damuwa ƙawata, ina so gobe mu haɗu tun da yamma ta yi yanzu. Idan kin samu hali ki taho, ko ni na tambayi Usman na zo na same ki, amma dai still yau zan tambaye shi baki da baki, na ji ko da gaske ne abin da nake ji a gari. Ai zai fi sauƙi ma ƙawata, sai mu yi ta ta ƙare a yau ɗin kawai." Haba Aliya, don Allah ki kwantar da hankalinki mana. Kar ki sake ki ba damuwa ƙofar damunki. Karaf Aliya ta karɓe zancen da cewa, "Yona nawa kuma, damuwa kam tuni ta dame ni, sai neman mafita kuma. To kin ga Aliya, insha Allahu Rabbi gobe zan same ki a gida. Tun yanzu idan Kabir ya dawo daga aiki zan faɗa masa gobe zan zo gurinki, saboda kin san matsala ne da shi baya barin fita. Kin ga idan kika tambayi Usman kika ji daga bakinsa, duk sai mu san ta yadda za mu shawo kan matsalar. Amma tun da ma har Umma ta sani, ai ni na san insha Allahu Rabbi matsalar ki ta gama yawo, saboda ke kin sani, kin fi ni sanin wace ce Umma. Don haka kar ki wani damu aminiyata, kin ji?" "Kin ga Suhaima, wallahi na yarda da maganar ki. Sannan na san Umma za ta yi min dukkan abin da uwa za ta yi wa diyarta a wannan zancen auren. Don haka kar ki damu. Idan ma Kabir ɗin bai bar ki fita ba, ni zan zo na same ki a gida. Na san Usman ba zai hana ni fita ba." "To shikenan Aliya, babu damuwa. Ki kwantar dai da hankalinki, Allah ya kai mu goben." Da amin kuwa Aliya ta amsa tana ajiye wayar a kunnenta. Wani murmushi ta sake a fuskarta, kasancewar ba ƙaramin daɗi ta ji ba da kasancewar tana da masu taya ta yaƙi akan Usman idan har ya sake ya ce zai yi wannan aure. Magana ta dinga yi a ranta har tunanin cewa ko kuwa dai Usman ɗin yana kwaɗayin wani auren ne saboda ya gaba ni da ciki. Ali ta faɗa tana sakin hannunta ta shafa ƙasan mararta. "A yanzu kimanin shekaru 2 kenan da yin auren mu ni da Usman, amma ban taɓa yin ɓatan wata ba. Ko da yake ko ƙanwata Aisha ba cikin gare ta ba. Amma ina zargin cewa yanzu yawan rashin lafiyar da take yi da laulayin nan, ko tana da ciki ne. Ya zama dole ni ma a yanzu na mayar da hankalina akan wannan zance. Sam tunanina ko lissafina bai taɓa nuna min cewa Usman ya damu da hakan ba, sam bai taɓa nuna min ba. Amma yanzu kam ya zama dole na mayar da hankalina akan wannan al'amarin. Ko shi ne dalilin da ya sa Usman ke son wata macen don ta haifa masa yara? Shi kaɗai ne a wurin iyayensa, ai kuwa na san dole su yi fatan ya sama musu jika. Duk da ni kaina ban sani ba, ina haihuwar ko kuwa shi ne baya haihuwar." Da wannan shawarar da Aliya ta yanke ta miƙe tsaye, ɗakinta na sama ta nufa, kasancewar gidan bene ne. Da shigar ta ɗakin, kayan jikinta ta cire ta shiga ban ɗaki ta yi wanka, sannan ta saka riga da wando suwaga. Rigar ta yi kyau sosai, maroon color ce. Sannan gashi ta bi duk ilahirin jikinta ta kwanta tsaf. Babu laifi kam Aliya mace ce, baƙa ce ba fara ba, amma tana da diri daidai gwargwado. Tana da hips na musamman. Duk da kasancewar Aliya mai ɗan ƙaramin jiki ce, amma kuma ba ta da rama.
Allah ya yi mata cika ta jiki. Bakinta kuma mai kyau ne, irin wanda ake kira da black beauty ɗin nan. Saboda babu laifi ta cika mace. Wannan dalilin ne yasa Usman ke masifar son Aliya. Kasancewar Allah ya yi shi da bala'in son mace cikakkiya, shi yasa duk irin rigimar da za su yi da Aliya baya fushi da ita, domin shi ya san me yake samu daga gare ta. Agogon bankon da ke manne a ɗakin Aliya ta kai dubanta gare shi, ƙarfe 5 har da mintuna 20 ta gani. Tunani ta fara yi akan wani kalar abinci mai sauƙi za ta dafa. Gashi yanzu Usman na dab da ƙarasowa gida. A gurguje ta fesa wa jikinta turarurruka, sannan ta ɗauki ɗan ƙaramin mayafinta ta ɗora a ka, ta nufi hanyar sauka ƙasa. A gurguje ta nufi kicin. Gas ta kunna, ta ɗora jalof ɗin spaghetti da busasshen kifi, domin gani take yi kamar ita ce mafi sauƙi a yanzu kafin mijinta ya ƙaraso. Nan take ta haɗa komai, har girkin ya tafasa, ƙamshinsa ya mamaye ilahirin cikin falon. Taliyar ta je ta ɗauko ta zuba, sannan ta nufi firij ɗin da ke cikin ɗakin, ta ɗauko kankana ta yi blending, ta haɗa masa jus ɗin kankana wanda ya sha kayan ƙamshi zafafa. Babu wani jimawa kuwa, nan take Aliya ta kusa haɗa komai. Ƙarar motar Usman ta ji yana yi wa mai gadi hon. Nan take Bala mai gadi ya zo ya buɗe masa gate, yana yi masa sannu da zuwa. Fakin motarsa ya yi bayan sun gaisa da Bala mai gadi, ya nufi cikin gidan. Tsaf Aliya take hangen kyakkyawan mijin nata ta cikin tagar kicin ɗin da ta buɗe, take kallon sa tun shigowarsa. Babu laifi kam Aliya ta yi sa'ar miji, dole ne ta shiga tashin hankali jin yana neman aure. Fari ne dogo kyakkyawa, yana da ɗan matsakaicin hancinsa da ɗan ƙaramin bakinsa, sannan ga kyakkyawan baƙin sajensa da ya zagaye ilahirin fuskarsa, ga tsafta a wurin Usman kamar me. Ya tsani ƙazanta da ƙazami a rayuwarsa, sannan mutum ne shi mai matuƙar haƙuri, yana da kyakkyawar mu'amala da fahimtar mutane. Kasancewarsa ɗan babban gida mai mutunci, ɗan attajiri, mahaifinsa mai hannu da shuni ne, kowa ya san shi, mai suna Alhaji Yahaya, wanda ake wa laƙabi da Dattijo. Mahaifiyarsa Hajiya Sadiya, wanda Usman kawai ne ɗansa a duniya, shi kaɗai Allah ya basu. Amma duk inda namiji zai amsa Usman ya kai, shi yasa ita kanta Aliya da ta fahimci halayyar mijin nata, ba ta yadda ya ji wani abu duk ƙanƙantarsa na wari ko kuma ƙarni a jikinta. Sosai take kulawa da tsaftar jikinta da kuma manyan ingantattun kayan mata da supplement masu kyau na gyaran jiki da take amfani da su. Tunda Usman ya nufo cikin falon, Aliya ta saki labulen tagar tana wani shauƙi da ɗaukin mijin nata, sai wani zuba uban ƙamshin turare da yake yi. San ba ma za ka ce daga ofis ya fito ba. Da sallama ɗauke a bakinsa ya shigo babban falon nasu, wanda ya sha ƙayataccen kujerun royal manya kuma lausasa. Ƙamshin turaren wuta ne mai daɗi da saka nutsuwa da farin ciki ya fara dukan hancinsa, da kuma musamman ƙamshin girkin da Aliya ke yi ya haɗa da ƙamshin turaren wutar ya ba da wani daddaɗan ƙamshi na daban. Sama Aliya yi ta yi kamar bata san Usman ɗin ya shigo ba. Jin ba a amsa masa sallama ba ne ya sa ya ajiye jakarsa ta ofis akan kujera, ya nufi kicin, saboda ko shakka baya yi ya san Aliya tana ciki. A hankali ya dinga tafiya har ƙofar kicin ɗin. Bayan Aliya ya hanga wanda ke tsaye a bakin gas ɗin tana motsa girkinta, ƙuri yayi da ido yana ƙare mata kallo cike da sha'awa, sannan ya ce, "Baby, assalamu alaiki." Cike da murna Aliya ta juyo tana murmushi, ta nufi inda Usman ɗin yake tana faɗin, "Oyoyo hubbi na, sannu da zuwa, san ban ji ƙarasowar ka ba fa." Aliya ta faɗa cike da kirsa tana rungume Usman ɗin a jikinta, gami da sake manna jikinta a jikinsa. Shi kuwa Usman gabaki ɗaya nan take bugun zuciyarsa ya tsaya na wasu 'yan daƙiƙu, sannan ya ci gaba da bugawa da sauri. Wani daɗi ne ya ji ya game ilahirin jikinsa tun daga kansa har ya dire a tafin ƙafarsa. Usman mutum ne mai matuƙar sha'awa ba kaɗan ba, musamman yadda yake masifar son mace mai cika, kuma gashi Allah ya bashi ita yadda yake so. "Baby, sannu, kayi shiru baka ce komai ba, ko dai duk gajiyar ne?" Aliya ta sake faɗa, tana son cewa Usman ɗin tuni ya sauka a layi, babu wani gajiyawa da ke tattare da shi. Sai da ƙyar Usman ɗin ya sauke wani zazzafan numfashi, sannan a cikin muryarsa da ta fara disashewa ya ce, "Wallahi baby na ƙaraso, na ma ɗauka ko kin ji shigowa ta ne. Ashe kina kicin kina dafa mana daddaɗan abinci mai shiga rai mai kuma ratsa ƙwaƙwalwa. Gashi gidan shi kansa ya san baby na girki, saboda gabaki ɗaya gidan sai zuba ƙamshi yake yi. Gaskiya abincin nan zai masifar daɗi. Duk wanda bai ci shi ba to rayuwarsa na cikin kwale-kwale." Usman ya ƙarasa faɗa suna bushewa da dariya gaba ɗaya. "Gaskiya Aliya kuwa kina so a zauna lafiya, dubi irin wannan shigar da kika yi fa. Wato daga dawata daga ofis tun kafin na huta zaki gigita ni ko? Haba baby na." Usman ɗin ya sake faɗa yana sake jawo Aliya ya manna ta a jikinsa yana sauke numfashi, idonsa na lumshewa. Tsawon wasu 'yan daƙiƙu suka ɗauka a haka, sannan Aliya ta ɗan janye jikinta daga Usman ɗin ta ce, "Hubbi, kaga akwai gajiya a tattare da kai, sannan ga yunwa. Tun safe fa ka fita baka gida. Mu ƙarasa daga ciki ka cire kayan ka yi wanka, na kawo maka abinci ka ci."
Sannan koma menene ya biyo baya. Amma wannan shine abin da ya kamata mu fara yi ko? Aliyan ta faɗa cike da kisisina. Kai Usman ya ɗaga mata, sannan ta kama hannunsa kamar wani yaro suka haura sama. Ɗakinsa kai tsaye suka nufa, a inda Aliya ta samu mijin nata ya shiga ban ɗaki don ya yi wanka, sannan ita kuma ta dawo kicin ta haɗa musu abincinsa a dining. Cike da kirsar da Aliya ta gado a wurin uwarta Saude, ta haɗa musu komai akan dining, sama ta haura bayan ta shirya komai domin ta faɗa wa Usman mijinta. Ai kuwa ko da ta ƙarasa ya shirya tsaf, har ya saka doguwar jallabiyarsa ash color, yana feshe jikinsa da turare. Da sallama ɗauke a bakin Aliya ta ƙarasa gurin Usman ɗin, tana kallonsa tana sakin murmushi. Shi ma murmushi ya sakar mata, sannan ta ce, "Hubbi, har ka shirya ne? Amma gaskiya hubbi na kayi kyau sosai. Wannan irin wanka haka, to bari ni ma na yi sauri na tafi ɗaki na na yi wanka na zo mu ci abinci. Na riga da na shirya maka komai akan dining a ƙasa." Aliyan ta faɗa tana ƙoƙarin ficewa daga cikin ɗakin. Da sauri Usman ya riƙe mayafinta yana cewa, "Haba haba, me yasa ba za ki yi wanka a nan ba? Ai na ga duk ɗaya ne ko? Haka kawai hubbi na, kayan sakawa ne da komai ba ni da shi a nan ɗin, amma ka zo mu je ɗaki na sai ka jira ni a can ɗin ko? Ko kuma na ɗauko kayan da duk zan yi amfani da su na maido da su nan ɗin na yi wankan. Wanne ka fi so a cikinsu?" Kallonta yake yi da jajayen idanuwansa da babu komai a ciki sai tsabar ƙaunarta. Tun a lokacin da Usman ya dawo ya tarar da Aliya a yanayin da take, hankalinsa ya matuƙar ƙaura daga gangar jikinsa. Ba shi da wani abu da zai saita shi face ya kashe ƙishirwarsa a yanzu. Duk yadda zai yi ya dawo a hayyacinsa ya yi, amma fafar abin ya faskara. "Ka yi shiru baby, baka ce komai ba." Aliyan ta sake faɗa tana wani kashe murya. Ba tare da Usman ya bata amsa ba, kawai ya jawo ta ya manna ta a jikinsa yana wani sauke numfashi yana nishi. Aliya ta san halin mijinta sarai da tsananin sha'awa. Shi yasa kawai ta biye masa domin ya dawo normal, ko ta ji daɗin tambayarsa da gaske ne neman auren da yake yi. Haka ne ba tare da ya bari ta fita ba, ta biye masa suka faranta wa juna. Sannan ya ɗan miƙe a hankali ya jawo towel ya ɗaura ya rufe jikinsa, ya dawo ya ɗauki Aliya cak ya nufi banɗaki da ita. Ruwan zafi ya kunna musu a shawa daidai da buƙatar su suka gabatar da wanka. Sannan ya gasa Aliya sosai, kana ya ɗauko ta suka fito. Akan gado ya ajiye ta, ya saka bargo ya rufe ta, sannan ya shirya ya saka singlet da gajeren wando. Ya sake fesa turare a jikin wani towel mai ƙamshi, ya saka ya a jikin Aliya. Sannan ya ɗauke ta ya nufi ɗakinta da ita, ya ajiye ta akan gado kamar wata jaririya. Dariya suka kwashe da ita, sannan Aliya ta tashi ta shirya ita ma. Mayuka masu ƙamshi ta shafa a jikinta. Sannan ta sanya powder da man leɓe, ta saka wata abaya baka, ta ƙaraso wurin Usman da ya zuba idanu yake faman kallonta. Dama tun ɗazu kamar zai cinye ta. Dab da shi ta zauna a gefen gado tana zuba uban ƙamshi, ya kalle ta ya ce, "Masha Allah da wannan kyakkyawar halitta da Rabbul Izzati wal Jalali ya bani. Gaskiya Rabbi yayi halitta a nan. Alhamdulillah da ya kasance Allah ya bani mata kamar yadda nake fatan samu tsawon shekaru. Allah ya bar min ke baby. Insha Allahu Rabbi ba za ki taɓa nadamar zaɓata da kika yi a matsayin miji ba. Insha Allah za mu kasance tare kuma a cikin farin ciki da yarda da juna." Kallonsa kawai Aliya ke yi tana mutsuka 'yan yatsunta kamar wata ƙaramar yarinya ba tare ta ce masa komai ba. "Baby, ki ce min wani abu mana please." A maimakon Aliya ta yi masa magana sai ma fashewa da kuka da ta yi tana faɗawa jikin gado. Cike da firgici Usman ya waro idanuwansa waje yana faɗin, "Subhanallahi, kuka kuma Aliya, menene ya faru? Ki faɗa min menene ya same ki? Baby, dan Allah menene? Ki gaggauta sanar da ni damuwarki matata." Usman ɗin ya faɗa yana jawo Aliya jikinsa, wanda kuwa sai kukan take yi ba da wasa ba. Hawaye take fitarwa sosai. Ko da ta ga cewa Usman ya ruɗe sosai, sai ta share hawayenta ta fyace majina, ta buɗe baki ta fara magana tana shashshekar kuka. "Yanzu hubbi, wallahi da can idan ka faɗa min irin waɗannan maganganun daɗi nake ji, ina jin babu wata sai ni. Ashe ashe yaudarar kaina nake yi, wallahi Usman ka ci amana ta, kuma wallahi sai Allah ya saka min. Kuma idan har kana son zaman lafiya, kar ka sake faɗa min wannan maganar da zantukanka na yaudara." Aliyan ta faɗa tana miƙewa tsaye ta bar gurin. Da sauri Usman ya riƙe ta ya ce, "Wai me haka? Sai ka ce wadda aljanu suka shafe ki a yanzu. Ina ce yanzun nan muke cikin farin ciki da ke a gidan nan ko? Amma tashin farko yanzu mun shiga ruɗani haka, ki faɗa min abin da kike son faɗa kawai." Hannunta ta ƙwace tana kuka sannan ta ce, "Kar ka sake alakanta ni da mutanen ɓoye Usman, sannan na gaji da jin waɗannan kalaman naka na yaudara. Kullum baby kin yi kyau, waye waye, ashe duka yaudara ce Usman. Aure kake nema a gefe ni ban sani ba ko?" Ta faɗa tana wani uban ihu. Sosai Usman ya yi mamaki da Aliya ta ji wannan zance, tunda hajiyarsa ta taso shi gaba da zancen auren ko kaɗan bai bari Aliya ta sani ba, kuma bai yi zancen da kowa ba a abokai ko aminansa, amma gashi yanzu ta ji, to a ina ma ta ji wannan labari, shine abin da Usman ke faɗa a ransa.
Hannun Aliya ya janyo a jikinsa ya rungume ta, sannan ya fara tausayinta yana rarrashinta cewa zai faɗa mata kuma iya gaskiyarsa. Tsawon lokaci suna zaune har Aliya ta ɗan samu relief, sannan Usman ya ɗago ta zaune, fuskarsa babu wasa ya ce, "Aliya, kin san gwargwadon iko ba na yi miki zancen ƙarya a tsakaninmu. Ina son ki kuma ina ƙaunar ki, kin sani. Sannan dukkan wani abu da zai kawo mana tashin hankali a cikin gidan nan, kin san bana goyon bayansa. Ina kiyaye miki mutunci na. A yanzu ɗin ma tabbas ba zan yi miki ƙarya ba a wannan zancen yin auren, kuma ko da baki zo da maganar nan ba, ni zan miki ita da kaina ko da ba yanzu ba ne. Saboda ba son raina ba ne ko umarni na, face umarnin Hajiyata da ta dage sai na ƙara yin wani auren, duk da kuma na nuna mata rashin amintuwa da hakan, amma bai saka ta janye ƙudurinta a kaina ba. Na kuma tambaye ta ko menene dalilin hakan, amma ta ƙi ta faɗa min, don haka babu yanda na iya. Dole ne na karɓi batunta, sannan ina mai baki haƙuri da ki yi haƙuri ki taya ni bin umarnin mahaifiyata don Allah, ke mace ce ta gari kuma ke ce wadda na fara so a rayuwata. Sannan kuma ke ce matata ta fari, wallahi ko mace 100 zan aura ba za su kai ko rabinki a zuciyata ba, Aliya." Wani murmushin takaici Aliya ta saki, sannan ta ce masa, "Kenan dai na bar tantama, maganar za ka yi auren kenan gaskiya ne ko? To babu komai, Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi a gare mu baki ɗaya. Ai ni ban isa na ja da umarnin Hajiya ba a wurin ka har abada." Shiru Usman yayi yana kallon Aliya baki sake. Anya kuwa wannan maganar har cikin ranta ne? Yanda ya san Aliya da masifar kishi, ya san ba za ta taɓa yin sauƙin kai a zancen yi mata kishiya haka kuran ba. Shi dai duk bai gamsu ba, bai kuma saki jiki da zancen na Aliya ba. Miƙewa tsaye ta yi, ta ce ya zo su je su ci abinci, wanda tun ɗazuma ya kamata a ce sun ci. Tsayen kawai ya tashi ya bi ta suka sauka ƙasa, ta zuba musu abincin suka fara ci, amma babu walwala a tattare da su, sannan babu wanda ya ce wa kowa komai. Duk da har yanzu ya kasa yanda da Aliya. Wayarsa da ke gefen dining a ajiye kira ya shigo, ya ɗauka ya ga sunan Hajiya a kai. Yana ɗauka ta ce masa ya zo yanzu nan tana son ganinsa. Bayan sun gama wayar ne, a haka ya ɗan ƙara cin abincin ya shirya ya ja motarsa ya fita. Ya wuce gidansu wurin kiran da Hajiyar take yi masa kai tsaye. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.